أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم وقتلتهم ومنكري فضائلهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na tara a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin 50 darsan fil akhlaq, wato darussa 50 a cikin ɗabi'u. Kamar yadda muke maimaitawa kullum, littafi ne wanda babban malamin nan Sheikh Abbas Al-Qumi, ma'abocin littafin Mafatihul Jinan, ya wallafa shi domin yi mana bayanin wasu kyawawan ɗabi'u domin mu siffanci da su, domin su ne haƙiƙanin saƙon musulunci, da kuma yi mana bayanin munanan ɗabi'u da kuma ɗabi'un da suke kishiyanta su, domin mu yi ƙoƙari mu ga mun kauce musu, ba mu siffanci da su ba. Karatun da ya gabata mun kwana a darasi na 33, darasin mura'atul jari, wanda insha Allahu daga shi za mu ɗora insha Allah. الدرس الثالث والثلاثون، درسي na 33، mura'atul jar, wato kula da haƙƙin maƙwabci ko kuma kula da haƙƙin maƙwabtaka. Babu shakka maƙwabtaka tana ɗaya daga cikin wato abubuwa masu muhimmanci da addinin musulunci ya ba wa matuƙar muhimmanci, duk da cewa a yau rayuwar da al'ummar mu muke rayuwa a cikinta tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ƙoƙarin tozartarwa, ba a ba su muhimmanci kamar yadda addini ya yi ta bayanin muhimmancin wato maƙwabtaka, kamar yadda za mu karanta hadisai da yawa da suke bayanin haƙƙin maƙwabta. To haƙƙin maƙwabtaka abu ne wanda yake mai muhimmanci wanda addini ya ba muhimmanci, domin idan maƙwabtaka bayan mutum ya inganta zamantakewa a matakin kan kansa da matakin gidansa, to mataki na gaba da zai fara kyautata alaƙa da shi bayan alaƙarsa da Ubangiji shine alaƙarsa da maƙwabta, wato mutanen da yake rayuwa na kusa da shi. Domin maƙwabci sau da yawa ya fi wani ɗan uwan na jini, domin akwai kyawun maƙwabtaka, ko ɗan uwa wani sa'in ba zai faɗa wa maƙwabci kusanci da alaƙa da maƙwabcinsa ba. Domin ɗan uwa ta yiwu ya zamanto ɗan uwanka ne na jini ko na nasaba, amma yana nesa da kai, ko wani abun ne ya same ka, kafin wato ɗan uwanka na nesa ya kawo maka ɗauki, ɗan uwanka na jini maƙwabci ya kawo maka ɗauki, domin shine mafi kusa da kai. To shi yasa wato kuma in zamantakewa ta maƙwabtaka ta gyaru, tamka al'umma ta gyaru, domin maƙwabtaka ita take samar da zamantakewa ga baki ɗaya, tun a matakin unguwa da matakin yanki da matakin gari ne ko matakin ƙasa. Idan maƙwabtaka ta rushe, to zamantakewa ta rushe. Shi yasa za mu ga ko al'adar mu, wato bayan kasancewar maƙwabtaka daga cikin abubuwan da suke masu kyau, alaƙa ce wadda take mai kyau da hukuncin hankali da kuma yadda hankali ya riska kuma shari'a ta ƙarfafa, kamar yadda yake bisa ƙa'ida muna faɗa, tun da hankali ya kyautata ɗabi'a, to duk ɗabi'a da hankali kyautata ta, to za ka samu shari'a ta kyautata ka. Da ɗabi'a da hankali ya munana ta, za ka samu shari'a ma ta munana wannan ɗabi'a. To maƙwabtaka hankali ya riski kyawunta, kuma a fiɗirance kyautata zamantakewa da maƙwabta abu ne wanda yake mai matuƙar kyawun gaske. To shi yasa ya zamanto cewa a al'adance ma za mu ga cewa ba batun addini ba, al'adance ta malam Bahaushe za ka samu cewa al'adar malam Bahaushe yana kyautata menene zamantakewa da maƙwabci. Za ka samu musamman rayuwa irin ta da, za ka samu malam Bahaushe tsakaninsa da maƙwabcinsa tamkar ɗan uwansa yake rayuwa. To amma yau da da'awar wayewa ko kuma ci gaba ko kuma kutse na ɗabi'u na wasu mutane wanda ba ɗabi'unmu ba ne, ba al'adunmu ba ne, ba addininmu ba, yasa wannan alaƙa mai kyau wajen addini ya kwaɗaitar ta fara rauni a cikin al'umma. Za ka ga ba a ba wa maƙwabtaka muhimmanci. Sheikh Abbas yake cewa: akhi, ya kai ɗan uwana, la tu'zi jiranak, kar ka cutar da maƙwabtanka. Jiranak, maƙwabtanka, jam'i na jar.
Bal ra'i fi haqqal jar, bari dai ka kula da haƙƙin maƙwabtaka a cikin su makwabtanka. Wala tanzur fi biyutihim litattali'a ala auratihim, kar kai duba ka kalli wato ainihin gidaddajinsu don ka ringa wato bibiya al'aurarsu, wato kana ganin aibinsu ko kuma kana ƙoƙarin nemo wata tawaya tasu ko wata makusa tasu don ka san wannan, to kar ka ringa bibiyar makwabcinka da wannan. Wa turaqib a'malahum, kuma kar ka ringa wato bibiyar ayyukansu. Duk abin da makwabcinka yake yi ka dinga sa mai ido, kana bin sa, duk abin da yake ka bi shi da ido, ka bi shi da wato bibiya da tambaya, duk ba daidai ba ne ba. Baya daga cikin haƙƙin maƙwabtaka wannan. Bal aibu ne ga mutum ya dinga bibiyar wato abokin zamansa, makwabcinsa, ya dinga ganin me yake yi, ba daidai ba ne ba. Wala taj'al mizabaka yasubbu fi biyutihim, sannan kar ka sanya wato mizab. Mizab shine indararo na ruwa wanda yake saukar da ruwa ƙasa. To wala taj'al mizabaka yasubbu fi biyutihim, kar ka sanya indararanka ya ringa zuba ta cikin gidajensu. Wannan yana di mana bayanin sifofi na kyautata zamantakewa. Wato kai zama makwabci yana cutar da makwabcinsa ta hanyar ya saka masa wata hanyar ruwa ko indararo ko misali katanga ko abin da ya kama da wannan, wanda zai dinga ruwa zai dinga shigar masa yana cutar da shi. Wala tarmi turaba wal qadarata inda babi biyuti, kuma kar ka watsar da at-turaba, wato turbaya ƙasa ce, wal qadarata da ƙazanta, inda babi biyutihim, wajen wato ƙofar gidaddajin su. Ba daidai ba ne ma makwabcinka ka ringa jefar masa da ƙazanta ko ka dinga tara masa yashi ko ƙasa ko abin da ya kama da haka a ƙofar gidansa. Ba da izin a ƙofar gidansa ka dinga tara masa ƙazanta ko ƙasa ko yashi ko abin da ya kama da haka da zaka shiga haƙƙinsa ka takura masa. Ko kai kana wani abu a cikin gidanka, ko kai wani abu a cikin gidanka saboda kai jin daɗinka, amma kuma ya zamanto cutar da shi kake yi. Kamar yadda ya ba da misali, kar ka sanya indararanka na ruwa ya zama yana sauka ta gidansa, ko kai wa kwanan gidanka na ruwa kai masa hanya ya ringa cutar da makwabcinka, ko kai katanga ta yadda zaka matsa wa makwabcinka, ba daidai ba ne. Wala tu'zihim bi dukhani baitik, kuma kar ka cutar da makwabtanka ta hanyar wato dukhan, wato hayaki na gidanka, hayakin girki ne ko hayakin wani abu da ya kama da haka, kar ka cutar da makwabcinka ta kan wannan, ba daidai ba ne ba. Cutar da makwabci ne ka ringa tada hayaki ta yadda zaka bulbule gidansa. Wara hati da'amik, haka nan ƙanshin abincinka ma kar ka cutar da makwabcinka da shi. In dai mai ƙanshi ya zama ya wuce gona da iri, ya wuce na al'ada, to kar ka cutar da makwabcinka. Ƙanshi dole ya fita wani sa'in, to amma akwai matakin da za ka kai ka dinga cutar da makwabcinka hatta da ƙanshin abinci, musamman in kai zama ka fi shi hali, to dole ka ringa kula da haƙƙin maƙwabtaka a wannan. Wa wasihim, sannan ka yi wato jaje, ya zama ka kasance mai jaje da kyautatawa da bibiya al'amarin makwabtanka. Wani abu ne na rashin daɗi ya samu makwabcinka, to ka je ka yi masa jaje, ka bibiyi al'amarinsa. Iyyaka an tanama fil laili mali albatni wa hum ja'i'un. Iyyaka yake cewa na hane ka an tanama, ka yi bacci, fil laili, wato a dare, mali albatni, cikinka wato kai ka cika cikinka da abinci a ƙoshe, wa hum ja'i'un, alhalin makwabtanka suna cikin yunwa. Kar ka sake kai wannan. Makwabci nagar baya yin bacci a ƙoshe makwabcinsa yana yin halin yunwa. Ba daidai ba ne makwabci ya yi bacci ya cika cikinsa ya yi tamtam, amma bai san halin makwabcinsa ba. Makwabcinka ma addini mai yadda ka yi bacci a ƙoshe shi kuma yana jin yunwa ma. Amma abin takaici yanzu menene, an kai hali wani ma wani ɗan a cikin gidan nasa yake amma bai san halin nasa ba. To shari'a makwabcinka ma bata yadda mai ka yi bacci a ƙoshe ba, sai dai in ba yadda za ka yi. Shi kuma yana jin yunwa. Aw tamdiya fi rahatin wa hum fi shiddatin wa ana'in min al-bardi wa qillatin ya'innun. Aw tamdiya fi rahatin, ko kuma ya zamanto cewa kai kana wato cikin wani hali na jin daɗi da hutu da holewa, wa hum shiddatun wa ana, wa hum fi shiddatin wa ana, su kuma suna hali na wato tsanani da kunci, wa ana'in da fama, min albardi, na daga sanyi ne, Wal qillati, da ƙarancin abin hannu, ba su da abin da za su ci, ko kuma suna cikin halin sanyi, ba su da wurin kwanciya kyakkyawa, ko kuma sanyi yana shiga musu, ko ruwa yana saukan musu, ko wani abu na rayuwa yana damun su. Ya innuna, suna cikin hali na wayyo, suna cikin hali na ƙaƙanikayi, ba daidai ba ne ba. La tamna anhum al-milha wan nara wal ma'a wa ma shabaha dhalik. La tamna anhum, sannan kar ka hana musu almilha, gishiri, wan nara, da wuta, wal ma'a, da kuma wato ruwa, wa ma shabaha zalika, da abin da ya kama da haka. Yana daga cikin abin da ya wajaba a kiyaye a haƙƙin maƙwabtaka shine waɗannan abubuwan, duk wasu abubuwa da suke sirai, abubuwa ‘yan ƙananu waɗanda ana iya neman su haƙƙin maƙwabtaka da zamantakewa. Gishiri ne zai ce ka ɗan san masa makwabcinka, to kar ka hana shi. Wuta ce zo ya ce ka san masa, ‘yan ashana ce ko kuma ‘yan laita da ake kunna wato wuta, kar ka hana shi. Ko ɗan itace na ce ka san masa wuta ko garwashi, to kar ka hana shi. Da ruwa, walma, ruwa ma ba a ruwarsa, kar ka hana makwabcinka ruwa. Ko wanda baka sani ba ne ya zo ya nemi taimakon ruwa, kar ka hana shi, ba a ruwan ruwa. Amma sha ba zalika, da abin da ya kama da wannan abubuwa ‘yan ƙananu na maƙwabtaka, na zamantakewa. Makwabcinka ɗan kuka ce, ‘yan kuɓewa ce, ɗan irin waɗannan abubuwa, ɗan magi ne aiko ka ɗan san masa, sai ka san masa, kar ka hana shi. Duk yana cikin menene? Kula da maƙwabtaka da haƙƙin maƙwabtaka. Haka sun kuma haka wato watsi ne da haƙƙin maƙwabtaka da makwabci. Wa in ɗalabu minka i'aratahum ba'd aghradi baitika a'irhum. Idan suka nemi wato ainihin ka ara musu, i'aratahum, ka ara musu ba'd aghradi baitika, sashin wani amfani, abin amfani na gidanka, a'irhum, ka ara musu. Makwabcinka ne ya aiko ya ce ka ɗan bashi wato aron tsani ne ko ‘yar tabarma ce ko wani ɗan abin amfani dai, to kakkai ƙasa a gwiwa wajen bashi, domin yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Daga cikin haƙƙi na kula da maƙwabtaka ka bashi wannan. Sa al'ada, kamar al'ada malam Bahaushe, makwabci zai aiko sai ɗan ƙaramin tsanin ka, a bani aron tsani, a bani aron abin da ya kama da haka, to wajibi ne ka bashi, bai kamaci ka hana shi ba. Kamar yadda shi ma in ya ara bai kamaci, baya daga cikin haƙƙin maƙwabtaka idan ya ara amfani ne ka ara a wajen makwabcinka, ɗan tsani ne ko abin shimfiɗa ne ko abin da ya kama da haka, to kuma kakka ki dawo masa da shi akan lokaci, domin shi ma yana buƙata, abin amfaninsa ne. To dole ɓangarori biyun su kiyaye, ɓangaren mai bayarwa ya kiyaye, domin wani sau da yawa za ga wani yana da ba da abu, in ya ba da abu ba za a dawo masa da shi ba a haƙiƙanin gaskiya. To shi wancan bai kiyaye haƙƙin maƙwabtaka ba. Haƙƙin maƙwabtaka shine idan ka ba wa makwabcinka abu, to shi ma ya kiyaye haƙƙin wannan makwabtakar taka, ya dawo maka da wannan abin a san da ya dace ya dawo da shi, ba ya riƙe ba ko ya salwantar da shi ko ya ɓatar da shi da gangan. Wara'ihim fi kulli al'umur, yake cewa ka lura ka kiyaye haƙƙin maƙwabtanka a dukkanin al'amura, dukkanin wasu al'amura, kamar yadda ya ba da misali abin da ya shafi wato kula da haƙƙin gidan da suke zaune da kuma kula da inda suke zaune. Kar ka yi wani abu da zaka cutar da maƙwabcinka, ko da da ƙanshin abinci ne ka cutar da shi da shi, ko kuma ya zama ka mai da gidansa wajen zubar da ƙazanta ko abin da ya kama da haka. Dole ka kula da waɗannan abubuwa. Fa innal ihsana lil jari yuzidu fil umri wa ya'miru ad-diyar. Yake cewa domin al ihsan, kyautata wa makwabci, yuzidu fil umri, yana ƙara tsawon shekaru. Kamar yadda zumunci, wato zumunci, kamar yadda muka faɗa, zumunci in dai mutum yana sada zumunci, to Allah yakan sanya albarka, ya yaukaka arzikinsa, ya ƙara masa wato ainihin wato tsawon shekaru. Duk mutum wanda yake neman tsayin shekaru, shekarunsa su yi albarka, Allah ma ya ƙara masa shekaru na rayuwa, to ya kula da zumunci, sannan ya kula da haƙƙin maƙwabtaka. Wa ya'miru diyar, sannan kuma yana gina wato gidaje da rayuwa ta al'umma. Domin kamar yadda muka faɗa, haƙƙi na farko da mutum zai fara ginawa ya kiyaye shi bayan haƙƙin cikin gidansa da alaƙarsa da Ubangiji shine haƙƙin maƙwabtaka, maƙwabta na kusa da shi. Domin idan zamantakewa da maƙwabtaka, zamantakewa kyakkyawa take ginuwa. Idan aka samu kyakkyawar zamantakewa, to za a samu kyakkyawan wato maraya, mutane za su rayu. Idan mutane suka samu kyakkyawar rayuwa a cikin gari ko birni ko wani ƙauye, to al'umma ce ta rayu. To shi yasa ya ce ya amiru diyar, kyakkyau kula da haƙƙin maƙwabtaka yana raya gidaddaji. Yasa idan aka je Zaka ga duk inda ka je kaga suna zaman lafiya, ka gan suna rayuwa tamkar ƴan uwa, zaka samu sun kyautata wato ainihin maƙwabtaka ne. Rashin kyautata maƙwabtaka shi yake jawo duk wasu matsaltsalu a cikin al'umma. Idan maƙwabtaka ba ta yi kyau ba, ya zamanto zaka samu makwabci in baya kula da haƙƙin makwabcinsa ko baya girma makwabcinsa, alhamdulillah, ko baya girma makwabcinsa, afwan, zaka samu cewa babu zaman lafiya a tsakaninsu, ‘ya'yansu ma ba za su yi zaman lafiya ba, sai kaga an fara samun yara marasa tarbiyya a cikin unguwa, kowa yana yi wa gani-gani. Amma za ka samu idan aka samu akwai girmama tsakanin makwabci da makwabci, za ka ga ‘ya'yansu sun zama tamkar ‘yan uwa. Idan ‘ya'yan suka zama tamkar ‘yan uwa, za ka ga an samu wata al'umma wacce take rayuwa, rayuwa take gwanin sha'awa, kamar yadda ake rayuwa tun tuntuni da ko al'adance al'adar malam Bahaushe, in banda yanzu da abubuwa suka lalace. To daga ciki, saboda za ka samu a da makwabci ɗan makwabcinsa kamar ɗan cikinsa yake, yana da iko ya hukunta shi, yana da iko shi zai sa shi a makaranta, shi zai masa abu kaza, shi zai abubuwa da yawa na rayuwa ka samu makwabci ne yake yi wa ɗan makwabcinsa, ba wai dan makwabcin ya gaza ba sau da yawa. To amma yanzu da aka watsar da wannan, kowa yake ganin nashi nashi ne, nafsi nafsi, shikenan sai zamanto wannan wato ruhaniya ta maƙwabtaka ta rushe. Yake cewa وقد أوصانا أهل بيت الإسمة بالجيران خيرا في الكثير من أحاديثهم. Lallai ahal ausana sun yi mana wasiya, ahlu baitul isma, wato iyalan gidan nan na isma daga zunubi, kariya da Allah ya katange su daga zunubi. Ahlul Bait alaihi salam sun yi mana wasiya bil jiran, da makwabta, da kula da haƙƙin makwabta, khairan cikin wato ya zama wasiya da alkhairi a cikin haƙƙin makwabta, fil kathiri min ahadithihim, a cikin hadisansu masu tarin yawa zaka samu Ahlul Bait alaihi salam sun yi wasiya da makwabta. To shine yanzu zai fara kawo mana sashin nasoshi da suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam cikin bayanin haƙƙin maƙwabtaka da makwabci. Yake cewa ruya an khairi man hafiza haqqal jari Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ruwaito an khairi man hafiza haqqal jar, an rawaito ga mafi alkhairin wanda ya kiyaye haƙƙin makwabci, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin manzo Allah shine mafi alkhairin wanda ya kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, kamar yadda ya tabbata asira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba sahabbansa ba ko abokan zamansa na rayuwa, hatta kafirai da suka kasance suna rayuwa tare da shi, manzo Allah ya kyautata wato ainihin maƙwabtaka da kuma alaƙa ta zamantakewa da su. Wanda ba musulmi ba ne ba, tun a rayuwarsa ta garin Makka da rayuwarsa da ya koma Madina, manzon Allah ya kyautata alaƙa wato ainihin da waɗanda suke rayuwa tare da shi ba musulmi ba ne ba ma, wasu Yahudawa ne misali a Madina ko su kafiran Makka, amma manzon Allah bai musguna alaƙa da su ba saboda ba sa musulunci, bal ya kyautata alaƙa. Shi yasa hatta ajiye ajiye suka dinga yi a wajen manzon Allah, suna kiransa al-amin, wato amintacce. Me ya jawo haka? Saboda kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Shi yasa ya ce khairu man hafiza haqqal jar. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi: ahsin mujawarata man jawaruka takun mu'minan. Ka kyautata mujawara, wato maƙwabtaka, man jawaruka, ta waɗanda suka makwabtacance ka, takun mu'minan, za ka kasance mu'mini. Wato cikar imani yana daga imani da cikar imani da kamala imani na mutum da kyautata maƙwabtaka da duk wanda ya makwabce shi. Mumini ne ba mumini ba ne, kafiri ne, ko wanda baya kan addininsa, ko wanda baya kan ra'ayinsa, ko wanda baya kan waɗannan wasu abubuwa ne wanda suka shafi insaniya kawai, ko babu addini, hankali ya yi hukunci da kyautata alaƙa. Domin kyautata alaƙa ta zamantakewa, kyautata maƙwabtaka yana daga kyautata alaƙa ta zamantakewa. Kuma rayuwa ba za ta tafi daidai ba mutum ko da baya kan addininka, amma kuma kana buƙatar sa, saboda shi ɗan adam a ɗabi'arsa yana buƙatar waninsa. To dole ya kyautata alaƙa da wannan wanin nasa ko da baya kan addininsa. Na'am, idan ya zama an kyautata wanda ya kasance a tare da kai, wannan shi min babil aula ya zamanto shi ya cancanta da ka kyautata alaƙa da shi, wanda yake kan addininka, wanda yake kan imani tare da kai. Amma wanda dan makwabcinka baya kan aqidarka, Ko baya kan tunanin da kake, ko baya kan ra'ayin da kake, ko baya kan fahimtar da kake, hakan baya baka dama. Musulunci bai maka izini menene da ka cutar da shi ba ko ka ki kyautata alaka da shi. Wa hurmatul jari alal insani, wa hurmatul jari alal insani ka hurmati ummihi. Manzo Allah a wani hadisin yake cewa hurmatul jari alal insani, alfarma ta makwabci ga mutum, ka hurmati ummihi, kamar alfarma ce ta babarsa. Yadda ta fuska kiyayewa, yadda mahaifiyarka ko babarka take da alfarma a wajenka na ka kiyaye ta, ka kiyaye mata alfarmarta, ka kiyaye mata haƙƙinta, ka kyautata zamantakewa da ita, to haka shi ma makwabcinka yana da wannan haƙƙi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haƙƙi irin na uwa, musulunci yadda ya bawa haƙƙin uwa ya bashi muhimmanci, alfarma uwa musulunci ya bashi muhimmanci. Kamar yadda muka karanta a jiya a wani hadisi cewa yana daga cikin wato kangarewa iyaye, ma iyayenka su maka ba daidai maka yi musu wani gani gani. To amma a tare da haka musulunci ya ce kyautata wa makwabci shi ma dole ya zamanto mutum ya kyautatawa wato makwabcinsa, ya kiyaye alfarmarsa kamar yadda zai kiyaye alfarmar mahaifiyarsa ko uwarsa ko babarsa. A wani hadisi manzo Allah yake cewa wa ma zala Jibra'ilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Wato mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya, inji manzo Allah, bil jari, da makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithu, har sai da na yi zato cewa za a yi wa makwabci gado. Saboda irin yadda mala'ika Jibril ya dinga yi wa manzo Allah wasiya da makwabci, da alfarman makwabci, da kiyaye haƙƙin makwabci, da yadda musulmi za su kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, sai da manzo Allah ya ce har sai da na yi tunanin ko na yi zaton cewa za a ce makwabci ma yana da gado a cikin gadon mutum. Wannan yana nuni ga girman haƙƙin makwabci da maƙwabtaka. وقد جاء رسول الله وقد جاء رسول الله وقد جاء عن رسول الله وجار مسجده أمير المؤمنين عليه السلام. Hakanan ya zo an وقد جاء عن رسول الله, ya zo daga manzon Allah, jakadan Allah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa jari masjidihi, daga kuma makwabcin wato masallacinsa, amirul mu'minina da Imam Ali alaihi salam shine makwabcin manzon Allah, kuma shine wato ainihin makwabcin masallacin manzon Allah, domin gidan Imam Ali alaihi salam ya kasance a cikin masallacin manzon Allah yake. Isa ko a hadisin juyar da ƙofofi da toshe ƙofofi, Imam Ali alaihi salam kadai shine wanda ƙofar gidansa ta wanzu a cikin masallaci kamar ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah ya ce Allah ya umarni da duk sahabbai, kowa duk wanda ƙofofin gidansa yayi ƙofar gidansa ta shigo ta cikin masallacin manzo Allah, aka yi umarni, manzo Allah ya umarni daga Allah cewa menene, kowa ya fitar da ƙofar gidansa daga masallaci. Sai Imam Ali alaihi salam kadai aka bari ƙofar gidansa ya zamanto cewa ita tana cikin masallacin manzon Allah, kamar yadda gidan manzon Allah yake. Dama shi a cikin masallacin ne ko gefen masallaci. To Imam Ali alaihi salam shine wato makwabcin manzon Allah, kuma shine makwabcin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To an karɓo ga gare shi yana cewa man ahsana ila jiranihi kathura khadamu, duk wanda wato ainihin ya kyautata, wato ya kyautata makwabtansa, to hidindiminsa ko masu yi masa hidima za su yawaita. Wato duk wanda ya kyautata maƙwabtaka zai zamanto kowa nashi ne, za ka ga kowa nashi ne, yana mu'amala kyakkyawa da kowa, kowa zai zama tamkar mai yi masa hidima. A wani hadisin kuma Imam Ali alaihi salam yana cewa wallahi Allah fi jiranikum fa innahu wasiyatu nabiyikum. Imam Ali alaihi salam yana cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah da makwabtanku, fa innahu wasiyatu nabiyikum, domin haƙƙi na makwabci yana daga wasiyar annabinku sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya zo a cikin wasiyar Imam Ali alaihi salam da yayi a cikin wato lokacin da yake yi wa ɗansa Imam Hassan da Imam Husaini doguwar wannan wasiya ingantacciya.
Wasiya ce mai tsayi da Imam Ali alayhi salam lokacin da zai shahada bayan la'ananan Allah Abdurrahman ibn Muljam ya sare shi. Imam Ali alayhi salam yana da doguwar wasiya da yayi a cikin ta, ya kawo abubuwa masu muhimmanci da suka shafi wato tsari na zamantakewar rayuwa da zamantakewa ta musulmi. To a ciki ne Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi Allah fi jiranikum fa innahu wasiyatu nabiyikum. Imam Ali alayhi salam yana cewa yana daga cikin abin da manzo Allah ya dinga masa wasiya shine kula da haƙƙin maƙwabtaka. Kula da haƙƙin makwabta. Da haka manzo Allah ya yi wasiya da makwabci. Mutum yana rayuwa yana zaune ya sani makwabcin nan nasa da yake rayuwa da shi wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In kana so ka ji me manzon Allah da wasiya annabi, to daga cikin wasiyoyin da annabi ya na zamantakewa da tsarin rayuwar musulmi akwai makwabci da kula da haƙƙin makwabci. Wa qala ibnuhuma Musa al-Kazimi alaihi salam. Wa qala ibnuhuma Musa al-Kazim alaihi salam, hakanan ɗansu wato ɗan Imam Ali da ɗan manzon Allah al-Imam Musa al-Kazim, imami na bakwai daga jerin limaman shari'a. Imam Musa al-Kazim yana faɗa yana cewa, tsira da amincin Allah su ƙara dawwama a gare shi, yana faɗa yana cewa laisa husnul jiwari kafful adha. Imam Musa al-Kazim yake cewa baya da ba wai kyautata maƙwabtaka ba shi ba ne ka kame daga cutar da makwabcinka. Walakin husnul jiwari as-sabru ala al-adha, sai dai yana daga cikin wato ainihin kyautata maƙwabtaka da makwabci as-sabru ala al-adha, shine ka ya haƙuri wato a bisa cutarwa makwabci. Ka yi haƙuri, ka jure, ka kawar da kai a bisa cutarwar da makwabcinka zai maka. Allahu akbar. Wannan magana ce mai girma. Laisa husnul jiwari kafful adha, walakinna husnul jiwari as-sabru ala al-adha. Inji Imam Musa al-Kazim. Dan baka cutar da makwabcinka, yake cewa wannan ba shine yake nuna kana kyautata wa makwabci, ba shi ba ne yake nuna ka kai kololuwa wajen kyautata wa makwabci, ko ba shi ba ne yake nuna kai mai kyautata wa makwabci ne. Inda za a gane kana da kyautata wa makwabci shine a ga baka cutar, in makwabcin nan naka ya cutar da kai, ka yi haƙuri. Abu ne mai kyau, kar ka cutar da makwabci, wannan shine haƙƙinsa, kar ka cutar da shi. In baka cutar da makwabcinka ba, ko baka mai abin da zai cutar da shi, wannan menene? Ka sauke haƙƙinka na kiyaye alfarman makwabci. Amma za a kira ka da mai husnul jiwar, wanda yake da kyautata maƙwabtaka? Ce a'a. Kyautata maƙwabtaka shine menene? Shine zamanto cewa wato kana kamewa daga cutarwa, ko kana kawar da kai, kana yin haƙuri da juriya a bisa cutarwa da shi makwabcinka yi ma. Idan kana haƙuri da cutarwa makwabci, shine kake da kyautata maƙwabtaka. Amma dan baya cutar da kai, kai ma baka cutar da shi, kana kiyaye alfarmarsa, wannan ba za a kira ka da mai kyautata maƙwabtaka ba. Kyautata maƙwabtaka shine haƙuri a bisa cutarwar da shi makwabcin yake maka, ka kau da kai. Da haka kyautata maƙwabtaka daban, mura'atul mujawara daban. Kyautata maƙwabtaka wata sifa ce za'ida ƙararriya akan mura'ati na almujawara. Mataki na farko shine ka kiyaye, ka kula da haƙƙin makwabci, kar ka cutar da shi, kai ya cutar da kai, ko kar ka cutar da makwabcinka, ka kiyaye alfarmarsa. Mataki na farko kenan, wannan wajibinka ne. Amma kyautata maƙwabtaka shine idan shi ya cutar da kai, kar ka cutar da shi, ka kau da kai. To in kai haka shine za a kira ka da mai kyautata maƙwabtaka. In ji al-Imam Musa al-Kazim, Kazim al-Ghaidh salamullahi alaihi. Sheikh Abbas yake cewa ad-darsu ar-rabi'u wal 20 ko ad-darsu ar-rabi'u wa thalathun, darasi na 34. Izharul uyub, bayyana aibobin mutane. Babu shakka bayyana aibobin mutane na daga cikin sufofi, munanan sufofi. Mutum ya dinga bayyana aibobin mutane, yana bibiya al'auran mutane, yana ƙoƙarin kullum ya za ya hango aibin waninsa ya bayyana. Babu shakka wannan tana ɗaya daga cikin munanan sufofi wanda musulunci ya yi gargaɗi, bal ayoyi da yawa sun yi hani, sun yi narko ga masu irin wannan sifa ta bayyana aibobi da yaɗa wato ainihin alfahsha a cikin mutane. Domin yaɗa alfasha ne mutum ya dinga bin aibobin mutane yana yaɗawa. Kuma.
Kuma duk mai yaɗa aibobin mutane zaka same shi shi ma yana da aibobi, domin abin da Hausawa suke faɗa cewa laifi tudu ne, sai ka taka shi kake hango na waninka. Wannan magana ce take mai kyau sosai ta Malam Bahaushe, shi laifi tudu ne. Babu shakka laifi tudu ne, sai ka taka za ka hango na waninka. To wannan magana ta Hausa haka ne, duk wanda ka ga yana wato bayyana aibobin mutane ko yana bibiya aibobin mutane, to babu shakka shi ma yana da aibobin ne. To shi yasa ya zamanto cewa wajibi ne mutum ya kiyayi wannan sifa ta yaɗa aibobin mutane da tawayan mutane, ya ringa bibiyar ta yana yaɗawa, alhalin shi ma yana da aibobin, domin duk mai yin haka yana da aibobin. Kuma sifa ce mummuna a hankalce, kuma musulunci ya yi hani da wannan sifa, ba ɗabi'a ba ce kyakkyawa ta wadda mutumin kirki zai siffanta da ita. Amma abin takaici, ita ma wannan tana daga cikin sifofi da yawa da ya zama ba komai ba yanzu. Mutane musulmi ma a junansu zaka ga mutum ɗan uwa ma yana bibiyar ɗan uwansa, ƙoƙarin mutum shi dai ya za a iya gano aibin wani ya yaɗa. Yake cewa min alamati khubuthin nafsi wa dana'ati tabi'i wa adam salamati sajiyati tatabbu auratin nasi wa ihsa'i akhta'ihim. Min alamati khubuthin nafsi, yake cewa yana da alama ta wato ainihin muni ta nafsi na mutum, ta nuni na cewa mutum ba mutumin kirki ba ne, wa dana'ati tabi'i, da kaskanci na ɗabi'an mutum, da wulakanci na ɗabi'an mutum, wa adam salamati sajiya, da kuma rashin aminci da lafiyar ɗabi'a ta mutum da hali na mutum, tatabbu auratin nasi. Duk mutumin da kana so ka ga mutumin banza, kana so ka ga mutum makaskanci, kana so ka ga mutum wulaƙantacce, yake cewa to tatabbu auratin nasi, mutumin da yake bibiya al'auran mutane, wato yana bibiya tawaya ta mutane, ko wani abu da yake suturta na mutane, ko wani abu na mutum da baya so ya gani, ko abubuwa makamancin haka, ko kuma wani abu da ya zamanto cewa sirrin mutum ne tsakanin shi da Allah, ko sirrin sa ne tsakaninsa da iyalansa, wani abu ne na tawaya ko wani abu ne makamancin haka, amma sai zama shi wani ba shi da aiki sai bibiyar wannan ya yaɗa, ko ya dinga bibiyar ya ji menene halin da yake ciki na wannan aibu ko tawaya ko ta damuwa da yake ciki wanda baya so ya bayyana ko a yaɗa wa mutane. Yake cewa wa ihsa'u akhda'ihim, da kuma wato ainihin ƙididdige wato kusakuran mutane da zamiya ta mutane. Mutum ya zama bai da aiki sai ihsa'i, wato ya ringa bi yana ƙididdigo kusakuran mutane. Yau shine ya leƙa wannan ya ga wane kaza yayi, wane kaza ya yaɗa wa mutane, wane kaza yayi, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Duk mutumin da yake wannan, yake cewa menene? Yana da dana'a ta ɗabi'a da adamu salamatu sajiya, yana da khubthin nafs, mutumin banza ne. Duk mutumin da ba shi da aiki sai bibiya al'auran mutane. Fa inna kullu dhi aibin wa naqsin yas'a ila izhari uyubin nasi wa naqaisihim. Yake cewa domin duk wani ma'abocin aibu da tawaya, yas'a ila izhari uyubin nasi wa naqaisihim, shine yake yin sa'ayi, yake yin ƙoƙarin bayyana aibobi na mutane da tawayoyinsu da rashin cikarsu. Ba za ka samu mutum yana bibiyar aibobin mutane, yana ƙoƙarin shi bai da aiki sai dai faɗi laifukan mutane, to sai dai in shi ma tabbas yana da aibu, shine za ka same shi yana bibiyar aibobin mutane. In mutum ba bibiyar aibobin mutane yake yi ba, to in dai ba shi da aibu ba za ka same shi, in ba daban yana da aibu, yana shi'uri da tawaya da naqsu, to da baka same shi yana bibiyar aibobin mutane ba. Haka wulaƙantacce ne wanda yake bibiyar tawayoyin mutane domin ya bayyana wa mutane da ba sani ba. Ruya lil insanil kamili, arwaito daga wato ainihin al insanil kamil, cikakken mutum, al insanul kamil, mutum wanda yake mafi cika, wal munazzahi anil aibi, kuma wanda ya kasance mafi kuɓuta daga dukkanin wasu aibobi da kuma dukkanin wani dangogi na tawaya. Manzon Allah ya kuɓuta, shine Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine al-insanul kamil kuma al-munazzahu anil aibi.
Shine mawaƙi yake faɗa, Hassan, a cikin wata waƙa yake cewa: "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u." Ya Rasulullahi, an halice ka mubarra'an, abin kuɓuta, min kulli aibin ko an kulli aibin, daga dukkanin wata tawaya ko wani aibu da yake na zahiri da na baɗini. Ka annaka, kai ka ce, ya Rasulullahi, khuliqta, an halicce ka, kama tasha'u, kai ka ce kai ka ce a yi ka ga a yadda za a yi ka. To shine al-insanul kamil wal munazzahu anil aib. Manzo Allah shine mafi cika kuma mafi tsarkakuwa daga dukkanin wata tawaya, tare da iyalan gidansa tsarkaka. Qauluhu, faɗin sa: "Man adha'a fahishatan kana ka mubtadi'iha." Manzo Allah yake cewa duk wanda ya yaɗa alfasha, wani mummunan abu da ba a so a ji, mutum ya ɗauka ya dinga yaɗawa, kana ka mubtadi'iha, to hukuncinsa, halinsa halin wanda ya ƙirƙiri wannan alfashan ne ko wanda ya wannan alfashan. Wa man ayyara mu'minan bi shay'in, manzo Allah yake cewa duk wanda ya tozarta wani mumini, ya aibanta shi da wani abu, lam yamut hatta yarkibahu ko hatta yartakibahu, ba zai mutu ba har sai ya afka wannan aibu din. Wannan ka'ida ce zaunanniya. Na farko, man adha'a fahishatan kana ka mubtada'iha, duk wanda ya yaɗa wata alfasha, alfasha shine abin da ba munin sai kai ba a so a ji shi ko a gan shi. Wani aiki wanda yake mummuna, zina ita ce mafi girman alfasha, ko wata alfasha ta zance ko alfasha ta aiki. To manzo Allah ce duk wanda ya yaɗa wannan alfashan, to halinsa halin wanda ya yi wannan alfashan ne. Kuma muna fadawa cikin wannan, musamman a wannan zamani, muna fadawa cikin wannan mummunan al'amari. Da yawa mutane suna afkawa ma wasu ba sani ba, wasu kuma suna sane, amma saboda tsananin dana'a da ƙasƙanci da kuma nisa da hanya madaidaiciya da hanya wadda take akan sawaba, babu abin da ya fi yaɗuwa a zamanin nan, musamman a kafafen sadarwa, kamar wato ainihin wannan iza'a ta alfasha. Bayan manzo Allah ya ce duk wanda ya yaɗa alfasha tamkar wato ainihin wanda ya aikata ta ne. Mutum ya yi wani abu, ko wani ya aikata wani abu mara kyau, ko wani ya faɗi wani abu mara kyau, ko wani ya rubuta wani abu mara kyau, kai kuma ka ɗauka ka yaɗa, kai sharing, ka yaɗa, ko kuma ka je kai liking, ko kuma ka je ka yi ta'aliki, ka ƙarfafi wannan abu. Duk wanda ya wannan abun ba shi da bambanci da wanda ya asalin alfasha. Duk wata ɓanna da mutum da zai yi, kai kuma kai sharing, to babu shakka yaɗa alfasha ne wannan. Kuma hukuncin wanda ya yaɗa ɗin hukuncin wanda ya abin ne, ba shi da bambanci da shi. Man adha'a fahishatan kana ka mubtada'iha, duk wanda ya yaɗa wata alfasha kamar wanda ya aikata ta ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka wajibi ne mu ankari a wannan zamanin da wannan sifa, wannan ɗabi'a, wannan al'ada ta yaɗa a cikin mutane. Ba komai ba ne yaɗa alfasha, wani yayi abu, ya faɗi wani abu abun banza, ko ya faɗi wata mummunan mugunyan magana, ko ya aikata wani mummunan aiki, kawai sai ga mutane suna yaɗawa ko suna ta ƙarfafarsa, ko na yaɗa fitina ne, ko abin da ya kama da wannan, duk alfasha ne. To wanda ya yaɗa ba shi da bambanci, kamashinsa, halinsa halin wanda ya aikata ne, wanda ya fara aikata abin. Kaka ce ai shi ya fara aikatawa, to ai kai ma da ka yaɗa ka yi tarayya da shi a cikin wannan abu. Haka nan manzo Allah ya ce wa man ayyara mu'minan bi shay'in, wanda duk ya tozarta mumini da wani abu, lam yamut hatta yarkibahu ko yartakibahu, ba zai mutu ba har sai ya aikata wannan abin, sai ya afka wannan abin. Wannan shi ma abu ne zananiya, wato yau da gobe ta tabbatar da wannan. Zai wuya ka samu mutum yana aikata, yana duk mutumin da ma ka same shi yana burinsa aikata yaɗa aibobin mutane ko tozarta mutane, ya faɗi wani ai yayi kaza, wani ai yayi kaza, to ba za ka same shi ba sai face shi ma ba zai koma ga Allah ba sai kaga yana aikata wannan abu. Kai a lokacin ma da yake wannan, da kana bibiyawa za ka samu cewa menene, shi ma yana aikata wannan abu, ko da mutane ba su sani ba. Da haka wannan gargaɗi ne mai ƙarfi gare mu. Manzo Allah ya ce duk wanda yake yasa Hausa suka ce laifi tudu ne, ka taka ne ka hango na waninka. Kuma wannan gargaɗi ne daga manzo Allah. Wa qala amirul mu'minin Ali alayhi salam, haka shi ma Imam Ali alayhi salam yana cewa tatabbu'ul uyubi min aqbahil uyubi wa sharri sayyi'at.
Imam Ali alayhi salam yake cewa tatabbu'ul uyub, wato bibiya aibobin mutane da tawaya ta mutane, min aqbahil uyub, shine mafi munin aibu. Ma'ana mafi munin aibu shine bibiya aibobin mutane. Wa sharru sayyi'at, kuma shine mafi sharrin wato munanan ayyuka, bibiya aibobin mutane. A wani hadisi kuma Imam Ali alayhi salam yana cewa wa man bahatha an asrari ghairihi, duk wanda yake binciko wato sirrorin waninsa, sirri ko da ba aibu ba, azhara Allah subhanahu asrarahu, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai bayyana sirrorinsa. In wani abu ne baya son nasa a gani, to daga sanda ya binciko na wani, to shi ma Allah zai tona masa asiri. In wani abu ne waninsa ko da ba mummuna bane, baya so dai mutane su sani ko ya bayyana wa mutane, ta yi sirrin sana'arsa ne, ta yi sirrin aikinsa ne, ta yi abin da ya kama da haka ne, amma kai ka je ka ce sai ka binciko ka ɓata masa al'amarin rayuwa, to kai ma Allah ba zai ƙyale ka ba, zai tona maka asiri, zai bancika, zai bankaɗo naka mutane su sani. Wala tafrah bi saqdati ghayrik. Imam Ali alayhi salam a wani hadisi yana cewa kakkai farin ciki da tuntuban waninka, fa innaka la tadri ma yuhdithu bika zamanu, domin kai ma baka san ya za ta kare da kai ba, ya zamani zai kare da kai, ya rayuwa za ta kare da kai. Dan wani yayi tuntube, to shikenan kuma kai ƙoƙarin cewa lallai sai ka dinga bibiya wannan ko ka dinga farin ciki da wannan tuntuban da wani kai dai ka addu'a Allah ya gyara masa, kai kuma Allah ya kiyaye ka, ya kiyashe ka, domin kai ma baka san ya rayuwa za ta kwana ba. Shine fa innaka la tadri ma yuhdithu bika zaman. Yasa yabo a hadisi, man kasara mu'minan fa alaihi jabruh, duk wanda ya tada mumini ya kayar da shi a imani ne, a koma menene, to wajibi ne ya dora shi. Duk abin in ka karya mumini to wajibi ka dora shi. Man tatabba'a uyuban nasi, a Sheikh Abbas yake cewa to duk wanda ya bibiyi aibobin mutane, wa shaggala waqtahu wa lisanahu bi dhikriha, kuma ya shagaltar da lokacinsa da harshensa wajen ambatan waɗannan aibobin na mutane, zaman to ba shi da aiki, kamar yadda da yawan mutane yanzu mutum bai da aiki kawai sai bibiyi aibobin mutane. Fi hina, alhalin cewa anna uyubahu tu'addu bil alaf, alhalin cewa shi aibobinsa ana lissin fi dubu. Wa ma'asihi sawadatu min ra'si hatta akhmas qadamaihi, alhalin shi ma yana da ma'asi, kusakurai da zunubai da laifuka da suka bakanta shi tun daga sama har ƙasansa, min ra'asi tun daga kansa, hatta akhmas qadamai, hatta ƙarƙashin tafin baɗinin ƙafarsa. Akhmasul qadam, qadam shine wato ƙarƙashin wato tafin ƙafa inda baya taɓa ƙasa, ɗan ramin nan da ya sama shine akhmas. To alhalin zunubi ne shi daga kansa har kafar ƙarƙashin dunduniyar ƙafarsa, amma kuma ya dinga bibiyar aibobin mutane. Fa aghmada ainahu amma fihi, ya kuma kauda kai na daga dubunnan laifukan da suke tare da shi. Waqa fi yadhkuru ma fi ghairihi, kuma ya ci gaba da wato ainihin ambatan abin da yake cikin wani sa na aibu, fa huwa ahmaq. Wannan shine haƙiƙanin wawa. Babu wawa kamar wanda ya shagaltu da ya ba aibobinsa, dubunnan aibobinsa, dukkansa shi aibu ne, amma kuma ya shagaltu da ambatan aibobin waninsa. Ta'ammal qawlu amiril mu'minin wa sayyidil wasiyyin, yake cewa kai tunani a cikin wato ainihin zance da matuttuka na Imam Ali alaihi salam wa sayyidil wasiyyin, kuma shugaban wasiyai da Imam Ali alaihi salam yake faɗa, yake cewa al-ashraru yatatabba'una masawi an-nasi wa yatrukuna mahasinahum. Al-ashraru, ashraran mutane, mutanen banza, yatatabba'una sune masu bin masawi an-nasi, wato aibobi da laifuka na mutane, wa yatrukuna mahasinahum, kuma alhalin mutumin da suke bibiya aibansa yana da kyakkyawa. Kama yatatabba'u adh-dhubab al-mawadi al-fasida, kamar yadda kudaje suke bibiya abubuwa na ƙazanta da yanyami na ƙazanta, to haka su ma suke, mutanen banza kenan. Wa akbarul aibi an ta'iba ma fika mithluhu. A wani hadisin kuma Imam Ali alayhi salam, kamar yadda ya zo a sharhin Nahjul Balagha, cikin hikam na Nahjul Balagha, Imam Ali alayhi salam yake cewa akbarul aibi, mafi girman aibu, an ta'iba ko an tu'iba ma fika, an ta'iba ma fika mithlu, shine ka aibata mutum da wani abu wanda kai ma kana da kwatankwacin sa.
Shine dai abin da Hausawa suke cewa laifi tudu ne, ka taka ne ka hango na waninka. Da haka babu sifa mafi muni, yana daga cikin sifofi mafi muni mutum ya zamanto cewa ba shi da aiki sai bibiya aibobin mutane da tawayoyin mutane yana yaɗawa. Wannan babu shakka yana da aibobi, aibobinsa ma sun fi na mutane da yake yaɗawa. In wani sirri ne na mutane, ko da ba aibu ba yake yaɗa, shi ma Allah ba zai bar naki sirrin ba, zai tozarta shi. Shine abin da yake dunkule a cikin darasi na 34. Amma kamun mu tsallaka darasi na 35, zan so in yi ta'aliki akan wannan mas'ala, mas'alar da za ta zo na abin da ya shafi hifzus sirri, shi ma yana da alaka da izharul uyub. Amma mas'ala ta izharul uyub ta yi wani ya ce, ah, ku ƴan shi'a kun sani da cewa ba ku da aiki sai bibiyar tarihi da binciko abubuwa da abubuwan da suka faru a tarihi, wasu ma mara daɗi, wasu abubuwan ma ba a son jin su, wani ya kashe wani, wani ya jirkitar da addini, wani ya yi kaza. Shin wannan ba bibiyar aibobi ba ne? Babu shakka aibu ne a cikin wancan. To amma wannan bahasin da muke magana da shi, mas'alar da muke magana a kanta ta mas'alar aibobi, wannan yana magana a cikin wani aibi ne na mutum. Na farko, mutum ne aibu ko yake da wata tawaya a kan kansa, ba wanda ya san da ita, ya zamanto mutum shi kuma wani ya zo ya ringa bibiya wannan yana tonowa yana yaɗa wa mutane. Babu shakka wannan abin da ya bincike na tarihi ba irin wannan ba ne. Mutum ya zamanto ba shi da aiki sai bibiya aibobin mutane, wannan ba shi ba ne bahasin mu. Sannan na biyu, matsala ta bincike a tarihi da gano haƙiƙanin gaskiya a tarihi wajibi ne, domin wannan addinin gaba ɗaya namu ya dogara da wato abubuwan da suka faru a baya na tarihin musulunci. Yau ko me za ka yi addinin nan yana da alaƙa da abin da ya gabata. To in baka san jiya ba ka gano gaskiya haƙiƙanin abin da ya faru a jiyan, ta ya za ka san yau ɗinka har ka gano gobe, goben ka ce ma kyau? Da haka wannan abin da ake na binciko tarihi da karanta tarihin waɗanda ake ce musu magabata ko wanda suka gabata don ganin haƙiƙanin al'amari, domin akwai kwamacala da aka kife ta, aka kife kan mutane, dole sai an binciko wannan kwamacala. Ba shi da bambanci da irin binciken alƙali. Alƙali ana kawo masa ƙara ya yi bincike domin ya gano mai laifi ya hukunta shi, sannan ya gano mai gaskiya ya bashi gaskiyarsa. Shi ma irin wannan bahasi da muke yi a tarihi kenan, ba sunan shi izharul uyub ba, ba bibiya al'auran mutane ba ne ko aibobinsu ba ne. Yadda alƙali aka ce an yi abu kaza zai ta bibiya ya ta neman shaidu da dalilai da hujjoji. Domin ma abubuwan da suke faruwa a tarihi muna bibiya ne don mu gano wanda yake da gaskiya mu kasance da tare da shi, domin Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Da haka wanda abin da muke ba bibiya aibobi ba ne ba. Bibiya aibobi shine mutum yana da wani sitirtaccen abu kaje da ya shafi shi kan kansa ka dinga bincikowa. Muku abin da muke bincike ne akan abin da ya shafi addinin mu da yau din mu da goben mu. Addinin ya girma ya gino akan abin da ya gabata ɗin nan ne. Domin ko me zaka yanzu a kira sallah zaka tashi ka je kai alwala, wannan alwala tana da alaka da abin da ya gabata na tarihi. Domin in kai alwala za a tambaye ka waye koya ma wannan alwala, ka ce wane ne, shi wannan waye koya mai wane ne, wannan waye koya, dole ka koma har zamanin da, har zamanin baya, wanda zai kai ka daga bincike. To shi wannan hakikanin da gaske daga maɓuɓɓugar addini ta gaskiya ciro wannan alwalar da nake yi yanzu ko ba daga wannan ba ne ba. Kuma ba shi da maraba da bincike irin na mazajen hadisi. A karanta hadisi a ce daga wani an wani an wani an wani, haddasana wani haddasana wani. To wannan nan kuma aka ware wani ilimi domin bincike halayen mazajen hadisi, a san cewa waɗannan da suke zantar da mu hadisi mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba, don addinin mu za mu karɓa daga wajen su, addinin mu ne za mu karɓa. To shi ma abin da muke na bincike a tarihi ba binciken aibu ba ne, kamar haka ne addinin mu muke so mu tantance, mu nemi gaskiya. Wajibi ne mutum ya tashi ya nemi gaskiya ya addini da hujja, ba ma wajadna alayhi aba'ana ba. Dole ya tashi ya bincike. Da haka ba binciken aibobi sunan wannan ba, shine irin abin da muke yi, shine abin da alkali yake yi, shine abin da ake yi a ilimin hadisi na bincike halin mazajen hadisi, a gano wannan adali ne ko ba adali ba ne, fasiki ne ko ba fasiki ba ne ba. Kuma wajibi ne wannan. In mutum ya ce a abin da kuke binciko aibobi ne, sai mu tambaye ka mu ce ya zaka ce da ayoyin da Allah da yawa a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala Yayi mana bayani na da yawa daga cikin mutane da suka gabata. Alƙur'ani cike yake da kissoshin mutanen banza, kissa Fir'auna, kissa Hamana, kissa Namrudu, kissa mutane da yawa. Alƙur'ani ya kawo kissoshinsu. Shi wannan ba binciken aibobi ba ne. In ka ce binciken aibobi ne, sai mu ce to shikenan, binciken aibobi muke. To ta yaya za Alƙur'ani ya yi hani, addini ya yi hani da binciken aibobi, kuma ga Alƙur'ani yana binciko aibobin Fir'auna da aibobin Hamana da aibobin wane da wane? In ka ce ba binciken aibobi ba ne, sai mu ce wannan ma ba binciken aibobi ba ne. Da haka binciken aibi daban, kamar yadda muka faɗa, binciken aibi shine mutum yana da wani tawaya ko wani kuskure a ɓoye tsakaninsa da ubangijinsa, ko kuma yana da wani wato wata tawaya da baya so mutane ya gani su gani, kai kuma kai ya zama baka da aiki sai binciko wannan. Shi ake cewa binciken aibu da bibiyar aibu don ka ɓata shi. Amma shi binciken tarihi, ka gano gaskiya, kai riko da ita, abin da ya shafi addininka, wani yayi wa addini barna, wani yayi wa addini kife, wani yayi wa addini ya harrafa addini, ya juyar da addini. Dole ka tashi kai bincike, ka gano hakikanin addini, kai riko da addini na gaskiya, kai watsi da addini na 'yan tasha da tashanci. Da haka wannan ba binciken aibu sunan shi ba. Kawai ne mun karanta darasin izhar al-uyub, da yawa wasu suna faɗa wannan, shi yasa na tsaya in yi bayani akan wannan matsalar. Sai a to ai kuma kuna binciken aibin mutane, kuna bibiyar tarihin mutanen da suka gabata, sai mu ce a'a, wannan ba binciken aibu sunan shi ba. Ba shi da maraba da bincike irin wanda alƙali yake yi domin gano gaskiya, ba shi da maraba irin da bincike da kuke yi da malaman ku suke yi a cikin ilmin rijal na gano ingancin mazajen hadisi dan a kiyaye addini. Haka mu addinin muke karewa, ba binciken aibobin wani muke ba, wani aibobin wani da ya da can shi tsakaninsa shi da Allah. Amma mu addinin muke bincike. Sheikh Abbas yake cewa hifdhu sirri, kiyaye sirri. Sirri shine duk wani abu da mutum yake ɓoye shi, baya so a sani, sawa'un wannan abin ba lallai sai in an ce sirri ba wai sai wani abu mummuna da mutane ba sa so a sani ba, ba wai aibu ba kiyaye sirri, a'a, kawai mutum yana da wani sirri baya so a sani. Sirri ne na sana'arsa, sirri ne na aikinsa, sirri ne duk wani abu da yake a ɓoye na mutum sunan shi sirri. To hifdhu sirri ana so mutum ya zamanto cewa الدرس الخامس والثلاثون، درسي na 35، حفظ السر، kare sirri. Zai mana bayani akan wannan sifa ta kiyaye sirri da kuma mutum ya zama mai sirra a rayuwarsa, ba komai ba ne zai dinga bayyana wa mutane na rayuwarsa. Da abin takaici yanzu rayuwa shi ma na daga cikin abubuwan da suka yaɗu, ake ganin kamar wani wayewa ne mutum ya zama ba shi da aiki sai fitar da sirrinsa ko wani ɗabi'a ta rayuwarsa. Duk wani abu da yake ciki na rayuwa mutum ya ɗau hotonsa ko duk wani abin da ya kama da wani wannan sirrin gidansa, ba shi da alaƙa da amfanar da mutane, ta yaɗawa. Musamman irin wannan watan, wani abinci wani zai ci sai ya ɗau hotonsa ya dinga yaɗawa. Ta yi wani ma yana cikin yunwa, wani yana cikin damuwa, wani bai ci ba, wani, amma mutum ya ɗau kyakkyawan abinci ko abin da ya dafa, alhamdulillah, ka ci kai kaɗai. Amma mutum kawai dan ya dafa abinci ya dinga yaɗawa ba da wata fuska wata take mai amfani ba, mai ma'ana, kawai saboda za ka ci abinci kaza sai ka ɗau hotonsa ka yaɗa. Ko kuma kana cikin wani kaza, sirrin gidanka, mutum baya bambance sirrin gidansa ko sirrin rayuwarsa keɓantacciya ko abin da ya kama da haka. Kawai shi dai mutum ya yaɗa duk abin da yake ciki, kowane hali yake ciki ya yaɗa. Na abin da kake ciki wanda zai amfanar da al'umma ka yaɗa, na ƙarfafan mutane ne, na kwaɗaitar da mutane ne, na jan hankalin mutane ne, wannan babu matsala. Amma abin da ya shafi sirri ba komai ba ne ake yaɗawa. Kamar yadda Hausawa suke cewa shi ciki ba dan abinci kawai aka yi shi ba, ana ajiye sirri. To wannan darasin zai mana bayani akan hifdhus sirri, kiyaye sirri. Akhi a Sheikh Abbas yake cewa ya kai dan uwana, idza aradta hifdha sirri, idan kai kana so ka kiyaye wani sirri naka, fala tattali'a alaihi ahadan, kakka sake ka sanar da wani. Wa in kana sadiqaka, wa in kana, koda wannan wani kana sadiqaka ya kasance abokinka al-mukhlisa, wanda yake mai ikhlasi nagari laka gare ka, wanda ba zai bayyana sirrinka ba. Ko da kana da, in dai sirri ne abin da ba a so wani ya ji, wani sirrin sana'a, wani sirrin aikinka, to kawai ka baka ce kai da kanka. Fa inna lahu asdiqa'un kathirin, fa inna lahu asdiqa'un kathirin, domin shi ko da shi ya kasance mai sirri, To amma shi ai yana da abokai da yawa. Ma'ana yana so ya ce ma shi sirri ba sai wai dan kaga wani zai faɗa wasu mutane ba, ko shi ba shi da amana. A'a, shi sirrin mutum kakka ce a zan da yawa wasu abin da suke faɗa na kuskure, ai wane abokina ne, ai wane ba zai faɗa wani ba. Na'am, ko ba zai faɗa wani ba, ko wane yana da ikhlasi, ba ana cewa shi ba zai iya riƙe ma sirri ba, amma shi sirri daga sanda shi wannan din shi ai yana da abokai, kuma su abokan nasu ai ba dukansu suka zama iri ɗaya ba, ba duka aka zama aka tare aka zama ɗaya ba. Shine maganar da ake yake cewa menene, in ka shi abokin naka yana da ikhlasi gare ka ba zai cutar da kai ba, amma wani daga cikin abokansa shi zai iya cutar da kai. Qala ba'd ulama'i, yake cewa sashin malamai yana faɗa, kullu sirrin jawaza al-ithnaini sha'a. Duk wani sirri da ya haura mutum biyu ko ya haura abu biyu to ya yaɗu, tamkar ya yaɗu ne. Ai ma kharaja an shafataini, wato abin da yake nufi inji Sheikh Abbas wanda ya ce kullu sirrin jawaza al-ithnaini sha'a, duk magana ko wani sirri da ya fita daga biyu ya yaɗu, abin da ake nufi ai ma kharaja an shafatain, duk abin da ya fita daga labba biyu, ash-shafatain labba biyu, aw shakhsaini ko mutum biyu. Duk sirrin da ya wuce tsakaninka da ya fita daga labbanka biyu to ya tashi daga sirri. Ko duk sirrin da ya fita tsakaninka daga mutane biyu, da kai da abokinka, to ba sirri ba ne ba. Amma sirri mutum ko dai kawai kai kanka shine mafi alkhairi, wani sirri ne na sana'arka, wani sirri ne na family ɗinka, wani sirri ne na wanda yake na mai amfani ko na kiyaye rayuwar al'umma, na kiyaye rayuwar wasu, to kawai kai ka bashi. Shi yasa ko tafiya aka ce in zaka yi, ba kowa zaka ta ga zan yi tafiya, zan yi tafiya, zan yi tafiya, ka bar shi sai komai ya gama tabbata, sai ka sanar wanda yake wajibi ka sanar musu. Ruwiya an amirul mu'minin katimu sirri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An rawaito daga Imam Ali alaihi salam katimi sirri rasulillah, wanda ya kasance ma'ajiya ta sirrin manzon Allah shine Imam Ali alaihi salam sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Imam Ali alaihi salam yana faɗa yana cewa sirruka asiruka fa in afshaitahu sirta asira. Imam Ali alaihi salam yana cewa sirrinka idan kana da wani sirri asiruka, to wannan sirrin tamkar ribataccen ka ne. Asiri shine ribataccen yaƙi. To sirrinka Imam Ali alaihi salam yake cewa tamkar ribataccen ka ne, kamar wani abu ne da ka ribato shi a wajen yaƙi. Lokacin da kake da wani sirri a cikin cikinka, a zuciyarka a rufe, to tamkar wani abu ne da ka ribato, ribataccen yaƙi ne, yana ƙarƙashin sasari, ka ɗaɗɗaure shi da sasari da sarƙa. Fa in afshaitahu, Imam Ali alayhi salam yake cewa daga sanda ka yaɗa wannan sirrin, sirta asirahu, to kai kuma daga wannan lokacin ka zamanto ribataccen wannan sirrin naka, sai yadda kuma ka gani. Kana da wani sirri ka sanar da mutane, ka fitarwa da mutane, to kuma kai kuma sai halin da ka shiga, kai ka zama kai ne ribataccen sirri. Da haka sirri ko dai ka zama kai ne ribataccen sirrin ka, ko shi ne ribataccen ka. Yaushe ne sirrin ka ya zama ribataccen ka? Sanda yake cikin ka baka sanar da wanda za su yaɗa ba. Amma idan ka yaɗa wannan sirrin, to kai kuma ka zama kai ne ribataccen sirrin ka, sai yadda ka gani. Duk wata abin da ya faru da kai, kai ka jawo kanka. A wani hadisin Imam Ali alayhi salam yana cewa kullama kathura khuzzanul asrari kathura dhiya'uha. Duk sanda khuzzanul asrari, wato mariƙai waɗanda suke tattara sirrori suka yawaita, kathura dhiya'uha, wato ainihin taɓewa da lalacewa wannan sirrin ya yawaita. Gwargwadon yadda kake gaya wa mutane abubuwan da kake, gwargwadon yadda aka ta shiga tasko. Isa mutum ya zama yana da wani amintacce da zai dinga faɗa masa abubuwansa, bai wuce mutum ɗaya ko mutum biyu. Amma ya zamanto kai mutum ne ba a so mutum komai nashi ya zamanto kowa ya ji sirrinka. Ba ka da wasu mutane ke bantattu aminanka mukhlisai da zaka dinga faɗawa abubuwanka. Kowa kowa kawai ka samu, kawai kai dai ka gaya ma mutum ba shi da aiki, mutum baya bambance wanda zai faɗa wa sirrinsa, baya bambance kowa gaya wa maganganu yake. Shine da ba da misali kamar rayuwar da muke yanzu. Mutane za ga komai nasu ya koma akan kafa social media, kafafen sadarwa. Duk wata rayuwa da mutum yake yana kansa ba, ko abinci ya ci sai ya ɗau hotonsa ya ɗora a kafafen. Akan me ya zafi? Musamman irin wannan watan, me ya zafi? Ka je ka ci abinka kai kaɗai. Wani ma ƙilan ya gani zaka tayar mai da hankali, shi bai ci ba. Ka cika gode wa Allah.
A wani hadisin kuma Imam Ali alaihi salam yake cewa wabdil li sadiqika kullal mawaddati wala tabdil lahu kullal tama'anina. Yake cewa ka bayar da dukkanin soyayya ga abokinka, abokinka wanda yake tare da kai a cikin kunci da kuma yalwa, a halin kana nan ko baka nan, shine aboki sadiq mai gaskata ka. To abokinka, Imam Ali alaihi salam ce ka nuna mai dukkanin soyayya, amma kuma ba dukkanin nutsuwa zaka bashi. Ma'ana ba komai ba ne, ba kowane aboki kawai ka kwashi duk abin da ga dama ka ga abokinka. Shi yasa ko mutane menene ba sa son mutum mara riƙe sirri, ko mutum mara mai yawan surutu, yawan surutu, ko ina ya zauna shi dai ya faɗa abin da ya shafi rayuwarsa. Baya bambance wannan abin da ya shafe ni ne private, ko abin da ya shafe ni ne khas, ko abin da ya shafe ni kadai. Kowa ne kamata in faɗa abu kaza, kowa ne ya kamata in faɗa kaza. Na'am, abokin shawara dole ya zama kana da abokin shawara da za ku ringa tattauna da shi, amma kuma menene ba komai ba ne za ka yi ta faɗa wa mutane. Warwi an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam, alayhi salam, an karbo daga al-Imam Ja'far as-Sadiq dan Imam Muhammad al-Baqir. Ko warwi an Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, na'am, an karbo daga Ja'far dan Muhammad al-Baqir as-Sadiq, al-Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, tsira da amincin Allah su ƙara dawwama da tabbata a gare su. Imam Ja'far as-Sadiq yana cewa sirruka min damika, shi sirrinka kamar jininka yake, jinin da yake gudana a jikinka. Fala yajriyanna min ghairi audajik, kar ka bari sirrinka, kar ka yadda, kar ka kuskura wannan sirrin naka da yake kamar jininka ya gudana a cikin wato ainihin wani wato jijiyoyin wuyanka. Audaj jam'i ne na wadaj. Wadaj shine jijiyar wuya wanda aka zo yanka dabba, wannan jijiyoyin na wuya su ake ce al-audaj, wanda in aka datse su ko dabba ce take mutuwa, in ba a yanka su ba dabba ba za ta mutu ba. To audaj yake cewa kakka bari sirrinka kamar jininka ne, kakka bari wannan jinin naka ya gudana a wani wato ainihin audaj naka. Ma'ana in sirrinka ya gudana a wani jijiyoyin wuyanka, kamar jininka ne ya gudana a wani jijiyoyin wuyanka, ma'ana ka mutu, ka kashe kanka, ka kashe kanka. Da aka zamanto cewa menene wajibi ne mutum ya zamanto yana da sirri, sifa ce wadda take mutum mai kiyaye sirri, wato wajibi ne zamanto cewa a mutum ya kasance yana kiyaye sirrorinsa, baya ba komai ba ne ba da kowa zai dinga bayyana al'amarin rayuwarsa ba. Dole zamanto yana da abokai mukhlisai wanda zai dinga wato faɗa musu wasu sirrorinsa ko yana shawara da su, amma kuma hakan ba yana nufin ya zamanto cewa mutane ma ba sa wato ainihin wato san mutum wanda yake ba shi da abokin wato sirri, kowa hira yake da shi. Kai kanka ba za ka ga ba zai mutumin da ba shi da sirri a cikin mutane, wato bai da mutane ma ba su da aminci da shi, mutane ba su da aminci da shi. To ana son mutum daga cikin kyawawan sifofi ya zamanto mutum yana da sirri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda za su yi ƙoƙarin siffantuwa da waɗannan sifofi kyawawa, musamman a irin wannan wata mai albarka, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Insha Allah za mu dakata a nan, a zama na gaba za mu tashi darasi na wato ainihin 36, annamimatu, annamimanci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.